Annabi ya ce ba taɓa yin al'umma da ta kai wacce na rayu da ita ba. Malam, ga Jibrilu na sauka, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga Alƙur'ani, ga makaranta Annabi, ga sahabban Annabi, ga malami, ga makaranta, ga ɗalibai, ga darasi, ga hasken da Allah ya zuba wa zamanin saboda Annabi Muhammad yana ciki. Wanda ya faɗo a wannan zamanin ya yi imani ya fi kowa. Wanda ya faɗo a zamanin nan bai imani ba ya fi kowa asara. Shi yasa Abu Jahil da Abu Lahabin suka fi kowa taɓewa, saboda sun ga Annabi. Thumma allazina yalunahum. To Allah bai tsaye da abin ba sai da hucin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo ƙarni na biyu. 100 ta ƙare, to 200 ma sun samu wannan albarkar. Tunda ba Annabi a ciki, ba sahabi. Amma saboda kusancinsu da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai, sai huci da tiririn wannan albarkar sai ya zo ya haɗa da su. To su ma ba ƙare ba. Thumma allazina yalunahum, su ma na ƙarni na biyu sai da wannan tiririn hucin albarkar na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ƙarni na ɗaya ya shiga ƙarni na biyu. Su ma na uku, dan a wata ruwayan har sai da aka je na uku, bayan na annabin guda uku a bayansa, bayan na annabi guda biyu a bayansa. To ruwayan uku ma ta inganta cewa bayan ƙarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 300 a bayansa su ne suke zama haka. Wasu ce 60 60 ne sau uku, wasu ce 70 70 ne sau uku, wasu ce 80 sau uku ne, wasu ce 100 sau uku ne. Ya zama 100 sau huɗu kenan, har zuwa shekara ta 400 za a yi ta samun alkhairi. Daga nan kuma kowa zai sai abu sai ka ga shi Abu Jahil aka ce, "Zo Abu Jahil, zo, wai kai me yasa ba za ka musulunta ba ne bayan ga hujjoji nan a bayyane?" Sai ce, "Yawwa, ni da su kabilan mu suna yin tserereniya, in suka yi ɗaya suka wuce mu sai mu ɗaya mu kamo su, in suka yi ɗaya suka wuce mu sai mu ɗaya mu kamo su, sai da muka yi kunnen doki sai suka ce ga Annabi a cikinsu, to mu me za mu kamo su kenan?" Sai ce dalilin da yasa ba zan musulunta ba kenan. Innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Aka ce kaga annabin nan, ka san shi, ka san babansa, ka san babarsa, ka san gidansu, ka san danginsa, a cikin ku ya girma har ya aure, duk ba wanda yake zarginsa da komai. Me yasa zai ce Allah ya ce ka ki yadda, Abu Jahil? Ce to ba a nan take ba. Da kabilanmu da kabilar tsere ake yi, su wuce mu da ɗaya, mu wuce su da ɗaya, mu wuce su da ɗaya, su wuce mu da ɗaya. Da muka yi kunnen doki muna neman me za mu ƙara, sai suka ce wa fina rasulullah. To da me za mu kama su kenan? Sun wuce mu kenan ba har abada. Ce to wallahi ba zan yadda ba. Ka ji abin da ya kai shi wuta, shi yasa ya fi kowa asara. Shi kuma Abu Lahabin ai baffan Annabi ne alayhi salatu wassalam, da babansa da baban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifinsu ɗaya, duk ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Aka ce kai kuma me yasa ba za ka karɓa ba? Yace ina dattijo, ina da shekaru, a turo ɗana in je in kwanta a gabansa, Allah ba zan ba. Yi za ga mafi yawa masu rigima da malami a unguwarsu yayyansa, na'am, eh, iyayensa masu shekaru ce yanzu wannan yaron kai yaushe ka ma yi sa wando ne tukunna, yaushe ka sa wando? Akwai wani muna sai muna karatu da ɗalibai a gida, in yanzu ce Aminu, in ce akarama kalla, in ce akarama kalla Aminu, sai in taso ce akarama kalla, shikenan dama gaisa za mu in ce na gode akarama kalla, sai ya za ka yi da shi? Sai ɗalibai ce wai shi wannan wai kawai ba zai wuce ce assalamu alaikum ba sai ya tsaya wannan. Nace to ai ya Shu'aibu fa, aminin me ana ya Shu'aibu ma da kau kasira mai mata kulu ba title, duk wani mukami babu, ya Shu'aibu ma na kau kasira mai mata kulu, ba yadda za ka yi da su a karama kalla, haka za a tafi. Shi wani saboda kusancin nan gani yake tunda dai kuna kusa, kuma shi wanka ne, shi babbanka ne, a gabansa kuka sa wando, kuka yi kokawa, kuka yi bal, kuka yi kaza, kuka yi wasa, duk ya san ƙuruciyarku, to ba dama daga baya ku zo kun zo da wani abin da zai karɓa. Ya ta ganin ku banza haka kawai, kuma haka ba yadda za ku yi da shi. Ba nan suke nan aka yi musu kaciya a gaban mu, a gaban mu aka yi musu shayi.
Tunda an masa shayi a gaban ku, to ba za ku zama komai ba kenan.